Siraɗi yana da ban tsoro a ranar tashin alkiyama. Hanya kenan guda ɗaya da ake bi in za a je aljanna, kuma a saman wutar jahannama yake. Bai kai gashi kauri ba, ya fi reza kaifi, yana lilo a saman wutar jahannama. Kuma sai na bi ta wurin, sai ka bi ta wurin. Akwai bayan Allah da za su wuce za ka ɗauka walƙiya aka yi. Akwai waliyan Allah da za su wuce za ka ɗauka kibiya aka harba. Akwai waɗanda za su taho kamar ana gudu kan doki. Akwai wanda zai zo kamar mutum na gudu. Akwai wanda zai zo da rarrafe. Akwai wanda zai zo da jan ciki, ko ina ya ƙarshe. Manzon Allah ya ce fa makdushun najin wa mukardasun fi jahannam. Akwai wanda ko ina siraɗi ya yayyanke shi, ya kakkarce shi, ya kwakushe masa nama, amma dai ya tsallaka. Da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni. Wa mukardasun fi jahannama. Akwai kuma wanda za a yi ƙuli ƙuli rakiya da shi ya faɗa wutar jahannama a wannan wuri. Allah ya ce kowa sai ya bi ta wurin, sai na bi, sai ka bi, sai kowa ya bi. Ko annabawa ba su tunawa da matansu yayin da suke kan tsiraɗi, ba sa tunawa da 'ya'yansu. Ba annabin da zai tsallaka siraɗi ya wayo tambaya ina matar shi. Annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ne zai tsallaka siraɗi ya wayo ya kalli al'ummarsa, ga munan muna tahowa, wasu na tsallakowa, wasu na fadawa. Annabi mu dan tausayi yana addu'a yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Amma Allah ya ce yana tabbatar mana da cewa sun manu na jillazina taqaw. Allah ya ce masu takawa duk wannan gugurmar ta siradi sai mun tsallakar da su, inji Allah madaukakin sarki.